Da haka mafi girman kyautar da Allah zai baka shi ne ka samu kanka musulmi. Wallahi duk wanda ya samu kanshi musulmi, ko da baka da kuɗi, ko baka da mulki, ko baka da dukiya, to Allah ya game maka ni'ima. Saboda ya baka abin da ba a zuwa kasuwa a sayo shi, ya baka kyautar da mulkin mutum ba zai bashi ba. Samun kanka musulmi wa yana nuna cewa Allah ya zaɓe ka ne. Yanzu idan kuka duba a mataki na duniya, musulmai kashi nawa ne cikin duniya? An yi mu yawa nesa ba kusa ba. Tunda musulmai adadin su bai wuce miliyar 1 ba da miliyan 100,000 da yan kai. To amma kuma kana cikin waɗannan miliyar 1 ne da 100,000 ne. Tare da cewa wani lokaci ma unguwar kuma ba ruwan kowa da kai, ba ka da waɗansu kuɗi. Da haka ba dan Allah ya baka duniya ba yake nuna Allah yana son ka, ba dan Allah ya hana ma arziki ba za ka fahimci cewa Allah baya son ka. Wani lokaci za ka ga ko wanda idan musiba ta yi musiba sai ka yana maganganun kafirci game da Allah, sai ce Allah bai tausayin talaka, ce shi Allah nan ma da ake cewa ma shi ina ma yake wasu cikin wannan bala'i. Kaga wannan wa ma qadarullah haqqa qadari, bai san Allah ba, bai girmama Allah yadda ya dace ba.